To fa turƙashi, rabuwar Nijar da ƙasar Faransa za a iya cewa wato alamomi na nuni da cewa fa ciko na neman biyo gyartai, domin kuwa masana da kuma masharhanta na kallon cewa jamhuriyar Nijar ɗin na bin ƙasar ta Faransa wato zunzurutun kuɗi wasan dala wato ko kuma euro biliyan 3 da dubu wajen 800 da wani abu, idan aka yi ƙiyasi irin kuɗaɗen da wato ita ƙasar Faransa ke yaudarar wato Nijar a lokacin da take ƙarƙashin da take kwashewa da zaman cewa ta ranta mata. Bincike dai ya tabbatar da cewa ire-iren waɗannan kuɗaɗe jamhuriyar ta Nijar a yanzu haka ita ma take bin ƙasar ta Faransa bashi. Tun lokacin da dai aka raba gari tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar ta Faransa, an fara hasashen cewa Faransa ba ta so a tona irin bashin da ke tsakaninta da Nijar, inda wasu ke ganin cewa akwai yaudara cikin al'amarin, domin kuwa akan ɗibi kuɗin jamhuriyar ta Nijar ne kuma a ce an ara mata su, wanda kuma haƙƙinsu ne, na ƙasarsu ne, amma akan yaudare su da cewa wannan kuɗi an ara musu ne, sannan kuɗi da ruwa. Wannan dai rabuwa da aka yi ta tsakanin jamhuriyar ta Nijar, wanda cikin wannan sati wato sojojin na Faransa suka ƙarasa ficewa daga Nijar, wata nasara ce da yaƙin da sojojin suke yi da kuma 'yan ƙasa na ƙwatar 'yancin kansu. Yanzu haka ma dai jamhuriyar Nijar ɗin mun kawo muku rahoto na musamman da ke nuni da cewa an yi haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Burkina Faso da Mali domin dai buga wasu sababbin takardun kuɗaɗe wanda za su maye gurbin wato kuɗaɗen sefa, domin kuwa tunda an raba gari tsakanin Faransa da Nijar, akwai buƙatar kowa ya riƙe kansa da kuɗinsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya zama tilas kuma jazaman wato jamhuriyar ta Nijar, matuƙar dai tana son wato sake kasancewa dunƙulalliyar ƙasa kuma mai 'yancin kanta, kamar yadda wannan sati ake sa ran za a yi bikin cikar jamhuriyar ta Nijar da kuma samun 'yanci da kuɓuta daga hannun Turawan na Faransa. Dole ne masharhanta suka fara nuna cewa akwai buƙatar Nijar ɗin ta gaggauta buga sababbin kuɗaɗen nan nata da ta yi ƙuduri, wanda ana sa ran ƙasar Rasha za ta tallafa ma Nijar ɗin wajen buga waɗannan maƙudan kuɗaɗe domin dai fara amfanin su a ƙasashen guda uku, ƙasashen da suka shafi Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda kusan su ne manyan ƙawayen junansu a yanzu haka. Wannan dai al'amari ana ganin zai yi ma dukan ɗan Nijar daɗi, sai dai kuma malamai na ci gaba da bayyanawa da kuma haƙurƙurtar da 'yan ƙasa cewa a duk lokacin da aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, dole ne za a fuskanci ƙalubale daga wato Turawan na Faransa da kuma ita kanta wato ko kuma ƙasashen da suke baƙin cikin samun 'yancin kan na Nijar. Yanzu haka dai ana sa ran nan da ɗan lokaci kaɗan ne za a kammala buga waɗannan kuɗaɗe kuma za su wadatu a ƙasashen. Daga wannan lokaci za a fara dai amfani da su domin dakatar da aiki da sefa. Sai dai wasu na ganin cewa al'ummar Nijar ɗin na iya tafka gagarumar asara wajen rabuwa da sefar.